العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر ولتأتي في بنظرة تأتي لنا بالظفر. Alhamdulillah, muna gode Allah tabaraka wa ta'ala da ya nuna mana wannan rana mai albarka. Yau muna Alhamis 24 ga watan Safar, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1446 bayan hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wacce ta daidai da 29 ga watan August, watan takwas kenan a miladiyya, shekara ta 2024. Cikin wannan zama da muka samu suna da Maulidi na Shehu Tijjani Abul Abbasi radiyallahu ta'ala anhu, inda muke duba wannan littafi na fiqh dariqa Yaqutatul Farida kenan mataninsa. Ba don komai ba, kullum kamar yadda muke faɗa, ɗan Tijaniya ya gane ni'imomi da falaloli da darajoji da Allah ya bashi cikin wannan arziki. Kuma musamman matasa 'yan uwanmu, mu san daga inda muke, mu san a inda muke, kuma mu san inda muke hari. Mu ji yadda magabatanmu suka rayu lafiya cikin ibada, cikin ganin girman Allah da manzon Allah, cikin shagaltuwa da ibada. Mu kuma mu dinga yi wa kanmu faɗa a cikin haka. Saboda haka mun ji falalar ɗariƙar Tijjaniya a jiya, cewa a ƙarshen zamani za ta zo da faila, ana nufin Maulanmu Shehu Ibrahim. Shehu Imamun Nazifi yake cewa to a lokacin ne al'umma tawaga tawaga za su dinga shiga cikin ɗariƙar Tijjaniya saboda kwaɗayi cikin abin da suka gani iri-iri na hasake na saduwa da Allah. A nan mu kwana a jiya. Sai ya ce:
تعود إليها فيه كل الوسائل.
Fihi, a cikin wannan ƙarshen zamani ne, kullul wasa'il, dukkanin ɗariƙu, ta udu ilaiha, sai sun narke sun dawo cikin ɗariƙar Tijjaniya. Wannan magana ga ta rubuta ta tale-tale, gashi duk abin ya zama tabbatacce. Tunda a yanzu kamar yadda karatu ya gabata da jawabai, ko da dai akwai wata ɗariƙa da ake tafiya da ita, mu a nan a Najeriyance muke magana, to da yawa za ka ga bayanin da muke muna yin sa ne akan abin da muka sani, babu kai hari akan kowane janabi. Mun gani a ɗan bayan nan kaɗan, hatta wasu da suke da aure wata ɗariƙa ɗin wadda take kamar dafa mana baya a ɗariƙance, in sun tashi ɗiban mabiya cikinmu suke zuwa su ɗiba, in ma da tsautsayi ne wasu su biyu su, sai tafiya ta tafiya, daga ƙarshe sai su gano ashe wani da aka yi ungulu da kan zabo da shi ba nufinsa girmama 'yan ɗariƙar Tijjaniyar ba, ba nufinsa girmama Shehu Tijjanin ko shahannan ɗariƙar ba. Ina fata an gane karatun da muke magana. Ba daga ko'ina ake wa wasar al'ummar ba, daga cikin waɗanda suke intisabi da ɗariƙa ne, domin wanda ya yi wannan katobara babu inda ba a girmama shi ba, 'yan ɗariƙar Tijjaniyar ne suka fito da shi. Duk garin da ya je ba neman zawuyoyi yake na ɗariƙar da ya fito daga ciki ba, bari dai arzikin ɗariƙar Tijjaniya yake nema. Masoyanta su ne suka sharrafa shi, suka ɗaga shi kafin daga baya a gano haka. Kaga shi kenan wannan abin da Sheikh Imam Nazifi ya rubuta ya faɗa haka yake, kowa sai ga neman 'yan cikin ɗariƙar Tijjaniya yake. To ba ma wannan ba, wato hatta waɗanda suke da firƙar da ba ɗariƙar bace, ba ɗariƙar bace, wata firƙa ce wadda tana da wata manufa, za a ga kullum ƙoƙarinsu su raɓu da 'yan ɗariƙar Tijjaniya, har hotunan Shehu Ibrahim suke sawa a tarurrukansu, duk dai cusa kai suke suwa wasa daga cikin arzikin ɗariƙar Tijjaniya. Masu bibiya waɗannan karatuka su je su yi awo da iliminsu da tunanin cikin abin da muke faɗa. Za a ga da yawa masu wannan manufa a gurin maulidin dukansu za a ga suna so su haɗu da 'yan ɗariƙar Tijjaniya. Sai dai kai in baka gane ba sai ka faɗa cikin haɗari. Amma mu tuntuni Ba wani abin da za su sa su ja hankalinmu, don mun san gule da kan zabo. Na tabbatar masu bibiyan ba za su gane inda nake magana. Kai ba ma su masu haɗa hoton Shehu Ibrahim ba a gurin maulidin dukansu da zimmar ɗan ɗariƙar Tijjaniya ya gane ai abin da ɗaya ne. Hatta waɗanda ma suke ƙin ɗariƙu ɗin, manufarsu zagin waliyai, za ka ga dai babbar farautarsu a ra'ayinsu su ya ce mutane daga ɗariƙa su koma cikinsu. Har yanzu dai arzikin ɗariƙar ya ishe kamu a nan Kano. Arzikin ɗariƙa a yanzu haliyan gidan sarautarmu gidan ɗariƙar Tijjaniya ne, tun daga Sarki Abbasu. Hatta wannan tinja-tinja da ake akan harkar masarauta, ba wani wanda zai ce shi yana da awar sarautar Kano ya fito ya ce shi ba ɗan ɗariƙar Tijjaniya ba ne, bai isa ba. Kowa tinja-tinja ake, wane ma ya ji an ƙaddamar da shi, wane ma muƙaddami ne, wane ma muƙaddamin ɗariƙa ne. Ashe kaga alhamdulillah arzikinta ne yasa ake rubunta. Da a ce wani abu ne kayan laifi, waye yana da darajarsa da girmansa zai ce ai shi ma ɗan ɗariƙar ne? To gashi mun gani, hatta masu sarautar gwamnati ɗin, gwamnan da yake kai yanzu, mahaifiyarsa da kakanninsa duka 'yan ɗariƙar Tijjaniyar ne. Don mun gani a ɗakin mahaifiyarsa gangarmeman hoton Shehu Ibrahim. Da abin laifi ne ai mutum ba zai danganta kai da ita ba. Saboda haka wannan ne shine a taƙaice, a ƙarshen zamani wato dukkanin wasu tsara'iku za ka ga suna intisabin kansu daga ɗariƙar Tijjaniya, ko ta kai tsaye ko kuma ta rarage. Wannan shine dai a taƙaice. Ko da mutum ya yi shakka ko ya yi inkari, to sai ya lissafa daga karatuttukan baya da muka yi da kuma izuwa nan ɗin. Allah ya tabbatar da mu akan aikin. Shine abin da baitin yake faɗa. Kama milalun, haka ne ko? Kamar yadda a ƙarshen zamani duk addinai
غدت إلى الحنفية
za su tafi, sai addinin Musulunci ne yake tunƙaho, yake toroko. Yau dai daga cikin a duniya taro za ka ji an ce an musuluntar da ko dai kafirai baƙaƙe ko kuma ahlul kitabi sun karɓi addinin Musulunci. Wani lokaci ka ji mutum 10, wani lokaci ka ji mutum 100, wani lokaci ma ka ji kamar mutum 1000. Maulana Shehu Ibrahim Inyass a rana ɗaya ya musuluntar da mutane sama da 4,000. Kaga kenan musulunci ne yake shafe kowane addini kenan, wanda duk gatan da wasu addinai da suka gabaci musulunci suke samu na goyon bayan kafiran duniya da kuma ahlul kitabi din, har yanzu ni dai ban taɓa jin a wani taro na addinin da ba addinin musulunci ba a ce ga wasu mutane musulmai ne suka yi ridda suka karɓi wancan musuluncin kamar mutum 100. Ka taɓa ji? Baka taɓa ji ba. A ce ga wasu musulmai sun yi gungu sun fita sun koma wani addini, ko na kiristanci ko na yahudanci ko na maguzanci, musulmai ne suka yi tawaga suka fita. Ka taɓa jin wannan? Baka taɓa ji ba. To haka Allah ya wa al'amarin addinin musulunci gata. Inna dina inda Allah islam. To haka a cikin ɗariƙar Tijjaniya ɗin kullum abin da yake faruwa kenan. Allah ya ƙarfafa gaskiya, ya taimaki gaskiya da masu son gaskiya, alfarma manzo Allah. Na'am.
فيأخذها المهدي.
A ƙarshen zamani Mahadi zai karɓi ɗariƙar Tijjaniya a lokacin da ya bayyana.
عند ظهوره. لدى من له الإذن الصحيح.
A gurin wanda yake da izini, ingantaccen izini.
بالطيبة.
A Madinar manzan Allah. Mahadi in ya zo, Mahadi zai zo a ƙarshen zamani, kuma ɗan ɗariƙar Tijjaniya zai zama. Ɗan ɗariƙar Tijjaniya a cikin sufanci ke. A gurin wanda yake da ingantaccen izini a nan ɗai ba.
فصارت لأهلها حراما.
Ɗariƙar Tijjaniya a ƙarshen zamani za ta zama haraman aminan kenan. Shi yake kira haraman ɗin. Wato wani harami ne da duk wanda ya faɗa ciki, in dai ya riƙe auradan zikiri da salatin annabi da hailala da abin da aka ɗora shi, bai jajibo wa kansa ƙarya ba ya goya, to za ta zama ɗariƙa aminci ce gare shi. Kuma ka duba a yanzu duk bincikon da ake na ha maza ha mata, ka dubi arzikin da Allah ya wa 'yan ɗariƙa Tijjaniya. Arzikin su la tu'addu wa la tusa. Yanzu gida ɗaya a Najeriya ka ɗauke shi ka ce arzikin ɗariƙa Tijjaniya ne, ya ishe ka misali, shine gidan Khalifa Ishaqa Rabi'u. Ya ishe ka misali kaɗai. Yawa, ya ishe ka misali kaɗai nan. An fahimta yi. Wanda hatta gidan ɗan tata Sun ci arzikin Shehu kuma suna ci. Dan har surukuntaka sun haɗa da Shehu Ibrahim. Kwarai da gaske. Kuma in kai magana Shehu Ibrahim, ɗariƙar Tijjaniya za ka yi magana. Dan tumbatsa Shehu Ibrahim da cikarsa da komai, ana yi maka maganar shi khalifa Shehu Tijjani ne. Da Shehu Ibrahim a ce wata ɗariƙa ya zo da ita mustaƙilliya, sai ta samu mabiya. Duk mu ita rami. Amma sai ce shi khalifa Tijjani, Shehu Tijjani ne. Iza annani khalifa Tijjani. Da tumbatsa Shehu Ibrahim da bajimantuwarsa, amma shi komai nasa yake cewa shi yana ƙasan Shehu Tijjani. To lalle ku Tijjaniya ta girma. Yawwa. Na'am.
Wa aminan.
Ta zama guri amintacce in an yi wanda kala kana aminan kenan.
Kamithli harami Makkah.
Kamar dai a buga ma misali da haramin Makka Da haramin Madina, wanda ne ya shiga ɗariƙar Tijjaniya ya aminta.
wal Madina.
Sai dai in wani abu kuma yake ba ɗariƙan ba. Amma ko ba komai, duk talaucin ka za a sanar da kai Allah. In ka san ba komai, ba abin da yake yiwuwa sai Allah. Shikenan, dan ka ganka talauci ma da aka raya ka aka baka ma talaucin da aka yi kayan an gama ma komai. A ɗan adam fatin da aka yi shi aka kawo shi duniya, to an yi ma komai. In ba a yi ka ba, ba yadda za ka yi. In ba a yi ka ba, wai ba a yi ka ba. Ka ji idan mutum, dama Hausawa sun ce tun mutumin da kaji yana cewa kaɗan aka bashi, dan an bashi. Eh, dan da shi aka raba ne, shi za ka je yana cewa kaɗan aka bashi. In ba a raba da kai ba sai me? Saboda haka alal aƙalla a ce ka san komai daga Allah ne, komai Allah ne. Kuma ta sha'una illa an yasha Allah. Eh, na'am.
Faman qad taradafat alaihi an-nawa'ib.
To ko da ma a ce mutum bala'o'i na talauci da ƙangi na rayuwa sun jeru a gare shi, yau babu, gobe babu, yau baƙin ciki, gobe damuwa, to me zai yi? Ga abin da zai shagalta wanda bala'o'i ko musibu suka jeru gare shi.
Fa imma li mahwi.
Bari mu gaya ma gaskiya, ko dai zunubi bawaye ake masa wanka, ko dai zunubi bawaye ake masa wanka, ko dai shafi wankan zunubi ne,
Aw raf'i
ko kuma wata daraja ake so a kai shi ga lamarin Allah da manzon Allah. Ita kwa ala gafata malam, ko a firamare in za a fita ai sai an yi jarabawa. Eh, inda za ka tafi sakandare sai an yi jarabawa, kai ko da class 1 sanda zai tafi class 2 sai an yi jarabawa, a jarabo abubuwa, to nan gaba za a yi. To sai an jarrabawa ce take daga bawa. Shi yasa Maulana Shehu Ibrahim ya faɗi irin wannan, yana wa in bulita bishtidadin wa shurur fasabir sayati kan firajun wa surur, fa kullu laylin ba'dahu naharu, fa kullu usrin ba'dahu yusaru, bal kullu usrin ba'dahu yusrani, kama atana Ahmad al-Adnani, idza alimta za ta kuna radiyan hukumar ilahi kullu waqtin baqiya. Haka yi fada yi. Eh, ko da an jarrabe ka da sharrori da bala'o'i, ka yi haƙuri, da sannu farin ciki zai same ka da yayewa. Komai tsawon dare akwai rana, komai tsanani akwai sauƙi. Kai bari ma duk wani tsanani guda ɗaya akwai sauƙaƙe sauƙaƙe guda biyu, ji Allah. Fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Sai ce kamar yadda haka ya zo daga manzon Allah, daga Allah. In ka san haka za ka zama ka yarda da hukuncin Allah da yake wanzaje ne a kowane lokaci. Amma ya ce lawa alamul insanu ma rahmanu yalqa shurura zahikan insanu. Daman dai shi Ruhul Adabin kana karanta shi zaka ji kaman ana ƙara ma bayani ne a cikin wannan littafin da muke cikin sa, dan duk wasu baitocin kaman irin nasa ne, sai dai wasu ƙare-ƙare a ciki na faɗa Allah da Allah ya lamunce shi Ibrahim. Na'am.
Hani'an lakum biha.
To lallai ina yi muku congratulation, ku yi murna, ku yi godiya ga Allah. Muna yi muku barka barka bi hada ɗariƙar Tijjaniya, wallahi. Muna yi muku murna, muna yi muku farin ciki, barka barka da ɗariƙar Tijjaniya. Na'am.
Faqumu bi haqqiha.
To lallai yaba kyauta tukuici, abin da ya kamata ku tsaya da haƙƙinta. Sharuɗan nan da aka gaya maka kai ɗan ɗariƙa, kai ƙoƙari ka cika sa su don girman Allah, sai ka ga amfaninta. Amma fa idza fuqida sharɗu fuqida al-mashruɗu. In dai an rasa sharaɗi, to abin da aka sharaɗanta ba za a samu ba. Ku tsaya da haƙƙinta.
Waludu bi ahdiha.
Ku fake da alƙawarinta mai ƙarfin nan, bi quwwata, ku riƙe shi da ƙarfi.
Fama ahadun.
Billahi azim la ilaha illa huwa. Malam ya rantse, ya ce wallahi na rantse da Allah, fa ma ahadu, ba wani mutum da a cikin wata firka ko wata fahimta faza bi misli ma zafirtu bi, da ya rabauta da abin da kuka rabauta. Wallahi zallar iya mahaddatan Alqur'ani yan Tijjaniya kadai ya ishe ka abin misali, ko hafizai masanan Qur'anin da sun fi ma danganta kansu kusa da Tijjaniya, Yau wannan abin arziki ne. Daman Shehu Ibrahim ya ce faltajalu ibda kitabikal karim karamati ila liqa'ikal azim. To lallai ba wanda ya rabota da irin abin da kuka rabota da shi. Yau ana shekara da shekaru, yau ƙungiyoyin da suka bayyana na zagin magabata, na zagin waliyai, ba su cika shekara 50 ba a nan dai Najeriya har yanzu. Amma tun yanzu an fara wayal anu ba'dhum ba'dan, sashin su, tunda daman wani abin duniya ce ta ada. Da kuma dariƙa dama aiki ne na bakance, annazaru ne, yufuna bin nazari wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustadira. Ba wanda ya rabota da wanda kuka rabota da shi wallahi.
Min al-ma'ali
Saniyyati, daga maƙololuwar darajar nan, daga ƙololuwar daraja.
Falam yu'ta lil aqtabi.
Ba a baiwa kudubai ba rutubatukum, irin matsayin. Falam yuda rutubatukum lil aqdabi, rutubatu na ibil fa'ili ne, yuda na fi'ili ne mabani lil majhuli, shi yasa can ya rafance shi. Ba a baiwa kudubai irin matsayin ku ba gaba ɗayan su.
ma'an Min ajli abi al-faid.
Me yasa kuka samu wannan? Wallahi saboda darajar baban faila, Shehu Tijani kenan. Darajar baban ku ce, walimla wa izzul abdi izzu maliki. Kamar yadda dai al'umman manzan Allah karankata kaf suka samu matsayi da daraja saboda manzan Allah. Allah ya ce kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. To a cikin kuma masoya annabi din, mabiya waliyai, ba wanda ya samu abin da kuka samu saboda darajar baban faila, Shehu Tijjani kenan. Uddati, tanadina shine uddati, tanadina kenan.
Alaikum bi shukri.
To ni dai wallahi yanzu ku gode wa Allah, alhamdulillah. Alhamdu wa shukuru alfu alfu lillah. Salli alal Mustafa Muhammad Abdullah. Alhamdu wa shukuru alfu alfu lillah. Salli alal Mustafa Muhammad Abdullah. Allah mun gode. Eh wallahi alaikum bi shukurillahi. Dama dariƙa ce ta shukuru. Eh, shukuru Allah mun gode. Ita kuma baiwar Allah dama Allah sai da ya kawo in ya rantse, la in shakartum, ya rantse ya kawo sharadi, ba abin da ya wajaba ga Allah amma ya ɗora a kansa. La in shakartum, wallahi in kun gode, la azidannakum, wallahi zan ƙara ku. Allah ka ƙaro mana falalanka. Eh.
Fi kulli lahmatin.
A kowace hararowa, ƙasa da second, ƙasa da daƙiƙa, saniya kenan, sakan kenan, ƙasa da shi, ku ta gode wa Allah.
Ala
Shi yasa wallahi mu ba mu da wata damuwa. Duk matsalolin da aka shiga ciki, da ka tuna abin da Allah ya maka, wallahi sai godiya. Domin za ga waɗanda bawan bawan karatun ɗan kama, ba Allah ba manzan Allah, kuma ba daɗin rayuwar. Ba Allah ba manzan Allah, ba magana Shehu Tijjani, ba magana Shehu, amma kuma ba a ji daɗin rayuwar ba. Amma mu Allah mun gode, Allah ya ƙara mana falala. Muna gani in muna wazifa wani lokaci a cikin masallaci, a daga malam, za ka ji tausayin wasu al'umma wallahi. Tausayin su za ka ji. Da ka kalle su, ka kalle su a cikin abin tausayi. Kuma bayan haka Allah ya so. Yanzu jiya ina ganin wani bawan Allah, dattijo ne, ko jahilci ne, ko talauci ne. Wallahi muna wazifa, mu da muke kallon yamma, duk waɗanda Allah ya sa jiya yamma suke kalla. Dab da kusan gamawa, wallahi akwai wani dattijo. Da kallo dai a cikin wahala yake ta matsala. Ya tashi ko nafila zai ko me zai. Ni dai a ƙarshen nan da muke addu'a, na ga alal aƙalla ina jin sallah nan da yake bai zauna ya ta ya ba, ya wajen raka'a bakwai ko takwas. Na ce subhanallah. Ko jahilci ne ko kiɗan rayuwa ce, wallahi ya kai wajen raka'a takwas. Ya kai wajen raka'a takwas ya dinga zura ta. Kuma ba ma sallar ce a wannan raka'a takwas ɗin ce abin mamaki ba. Na rantse da Allah idan ya tsaya ruku'u, in ya tsaya ruku'un nan kaɗan zai ɗaga. Kawai da kayan da ka san wani ya ga haka ya ɗaga haka in ya zo. To kaga irin wannan an zo an rayu. Idan ka kalli wannan kai ka san ba ilimin ka ba ne ya saka a cikin haka ko dabara ka Allah ne ko? To shi sa wannan ba wai goranta wa jahili za ka kaza, a'a, irin wannan ficikon hargirar rayuwa da aka shiga shine bawa zai tunani ya gode wa Allah. Ya gode, mu gode wa Allah. Shine abin da ya ce alaikum bi shukrillahi fi kulli lahzatin. Ba wai ka manta ba, kullun ka ci gaba da godiyar Allah.
Ala ni'amin
A bisa ni'imomin da fadat suka kwaranyo kuma suka zama sun game kuma suka keɓance kuma wasu.
wa
Fadat wato Wa ammat wa khassat, ni'imomin da suka kwaranyo suka game halitta kuma suka keɓance wasu, domin a cikin gamewa kuma akwai keɓancewa.
Fasulun.
Fasali kenan.
Fi ma yukaffiru dhunuba.
Cikin abubuwan da in an karanta su yana kankare zunubai, yana suturce zunubai.
Wa yamhu al-qaswata min al-qulubi.
Kuma in an ci gaba da waɗannan abubuwan da za mu ji a wannan fasali, zai shafe wa zuciya ƙeƙashewa.
Wa yazidu fil iman.
Wato shine Wayan hulƙas wata zai shafe ƙeƙashewa minal qulubi, daga zukata, jam'in zuciyoyi ne.
Wa yazidu fil iman.
Waɗannan abubuwan da za mu ji a wannan fasali, in ka ci gaba da karanta su ka ɗabbaƙa su, zai ƙara ma imani, abubuwan da suke ƙara imani.
Wa fi mahabbatir rahmani.
Kuma zai ƙaro son Allah.
Subhanahu wa ta'ala.
Sarki da ɗaukaka tabbata ga Allah. In aka ce san Allah kuma san manzan Allah yana ciki. San Allah da manzan Allah.
Wa dumu ala mukaffiratil jara'imi.
Ku dawama a bisa abubuwan da za su kankare muku, suturta muku munanan laifukan ku.
Wa a'zamuha naf'an.
Mafi ƙololuwar abin da za ku karanta ya fi muku amfani.
Salatul faridati.
Salatun nan na farida. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatihi ilak. Ita ce salatul faridati. Tilo ɗin salati. Shi salatin manzan Allah an kai shi sai zunubin ka sakauci. Alayhi salatu lillahi summa salamuhu bi hada nasi minhu bi ahmada qadruhum. Tsiran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata ga manzan Allah. Albarkacin salati dauɗa ta ake wanke ta. To da salatin annabi ko baka yi istighfari ban ka shigar da salatin annabi sai amma maganin zunubi. Salatin annabi, salatul fati mai babban kadarin nan. Mai babban kadarin nan salatul fati wadda masu ja'in ja a lamarin annabi suke zaginta. Sirri ta tattaro shi yasa ka taba ganin kawai mutumin da yake ba kwan ba ana wani kai neman kai shi ƙasa kai a so a dama ba kula da kai ba. Wanda duk kaga ya rayu a duniya ba a kula da shi ba to ba kowa bane. Amma in dai Allah zai ɗaukaka ka to ka shiga uku. Eh? Kana ganin Khalifa Sanusi wanda muka kai wa ziyara jiya ala sabilil misali. Ba ma ko yanzu ake gaban da shi ba. Hawansa ma na farko a gidan gwamnati aka ɗaya da shi. Na farkon ma. Irin wannan jini in kana da ƙaramar ƙwaƙwalwa mai hawa hawa kakka bi su. Dan a dalilin abin da ake masa kai ma sai ka haukace. Su kuma suna nan kyam. To ai daraja ce da su. Duk abin da yake da daraja shi ake kai farmaki. To salatul fati ba farmakin da bata kai ba aka ba kai mata ba. An ce mun ce ta fi Qur'ani. An ce mun ce ta fi saukar Qur'ani dubu kaza. An ce kaza kaza. To mu kuma yanzu ma Qur'anin nan muka karanta. To da ba sai mu daina karanta Qur'anin ba. Eh, yanzu da salatul fati ta fara Qur'ani ka samu su Khalifa ya karabi sun ba sai zuba Qur'anin ba. Sai dan kyallori su kyau mala inuwa namu da sauran shahannai sun bar Qur'anin ne. Kai bari ma mun karanta yanzu, bari mu sake maimaita shi. Ya ce shi karamarsa da za a ba ta zama har da Qur'ani a ƙarshen zamani. Ana yin ko ba a yi? In baka san ko ina ba, ga garin da Shehu Tijjani ya kafa a nan Kano, ɗai ba. Shehu Tijjani ne ya kafa shi. A wannan unguwar, duk unguwar da za ka kawo in dai da sunan unguwa ne ka samu Qur'ani gida-gida irin ɗai ba a garin nan babu. To haka ne su Shehu Tijjani sai su ce a ku daina Qur'anin, salatul fati za ku dinga yi. To kaga shi kenan idan mutum ya ɗauko ƙarya ya yafa wa abin da yake gaskiya ne, ƙaryar ce za ta ƙare amma ita gaskiya tana nan. Yawwa, muna yin Qur'ani kuma muna salatul fati. Na'am.
Wa minha al-musabba'atu subhan.
Akwai musabba'atul ashir, wasu addu'o'i ne guda 10. Wasu addu'o'i ne guda 10. A lokacin da muka sauke ruhul adabi, wannan maramun nukhabi fi tasiri ruhul adabi ɗin nan, mun karanto musabbi'atul ashir inda malam ya kawo su. Waɗannan addu'o'i guda 10 wanda ake karanta su sau 7. Amma a gurguje saboda kullun duniya sabuwa ce. Musabbi'atul ashir ɗin nan me ake karantawa? Na farko bismillah da fatiha ake karantawa ƙafa 7. Bismillah da fatiha ƙafa 7. Sannan bismillah da suratul nasi ƙafa 7. Sannan bismillah da suratul falaki ƙafa 7. Sannan basmala, in an ce bismillah da Hausa, basmala take da Larabci. Awo ne na fa'alala a cikin sarfu. Fa'alala ce. Saboda haka basmala da falaki ƙafa 7.
An gane, wato basmala da Fatiha bakwai, basmala da Nasi bakwai, basmala da Falaki bakwai, basmala da Ikhlasi bakwai, basmala da Suratul Kafirin. In mun karanta da Warshi, Suratul Kafirin ake cewa, amma a Hafsu na ga Kafiru ne yake kawowa. Saboda haka basmala da Suratul Kafirin bakwai, Ayatul Kursi kafa bakwai. Wannan abu shida kenan. Sai abu na bakwai, abin da ake karantawa: subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim adada ma alima wa mil'a ma alima wa zinata ma alima, bakwai ita ma ake karantawa. Sai abu na takwas shine Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa nabiyyika wa rasulika annabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama, bakwai shine na takwas. Sai na tara daga cikin musabbihatul ashir: Allahumma ghafir li wa liwalidayya wa lil mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimati al ahya'i minhum wal amwat, ita ma bakwai, ita ce ta tara. Sai ta cikon 10, wadda dama musabbihatul ashir aka ce ai 10 ababan bakwai bakwaitawa, abu 10 ababan bakwaitawa. Na cikon 10: Allahumma fa'al bi wa bihim ajilan wa ajilan fid din wa dunya wal akhirah ma anta lahu ahlun wa la taf'al bina wa bihim ya maulana ma nahnu lahu ahlun innaka ghafurun halimun jawadun karimun raufur rahim. Kama bakwai shikenan an gama. Sai zajarinta gashi nan dogo ne, zajarin da ake yi yana da yawa, amma dai mun kare guda bakwai din, sai a yi iktifai da wannan. An gane ko? Yawa, musabbi'atul ashir yana kankare zunubai, kuma addu'a ce wadda Hidir ne ya laƙana shi wata yani ita.
Subhan wa fil masa.
Safiya da yamma.
Wa minha hikayatul
Yana daga cikin abin da yake kankare zunubai hikayatul azani, kwaikwayon kiran sallah. In ka ji mai kiran sallah yana yi, ka kwaikwaya, yana kawo kankare zunubai.
Al-muwaqqati.
Wadda take a ban lokaci din na wadda ake yin ta a lokaci, inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Kwaikwayon kiran sallah.
Wa anwa'u azkarin.
Da kala-kalan zikirai da addu'o'i da suka zo.
wa adiyati atat Salatun alal mukhtar.
Sai salati ga manzon Allah a ranar Juma'a yana kankare zunubai. Allah ya saka mutanen Kano yadda suka shagalta cikin salatin Annabi, musamman a littafin na Dalailul Khairati, daren Juma'a da ranar Juma'a, da kuma abubuwan da suke salatai ne. Mu kuma salatin Maulana Shehu Ibrahim sai ya ajiye mana shi ma a waƙe, alaihi salatul lahi. Kana rangaji ma zaka dinga yi. Alaihi salatul lahi summa salamu. Wannan ku kana nufin Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim ne. Na'am.
Wa anwa'u tasbihi.
Da kala-kalar tasbihai ma suna kankare zunubai. Kaga idan wani ya ce ai riƙa ai zikiri subhanallahi walhamdulillah, mun riga ka. Duk dai su din zaka ji. Ai muna faɗa da bugun ƙirji mu ce duk abin da kuke yi wallahi muna yi, kuma mun wuce ku da wasu abubuwa da ba ku ƙaraso wajen ba. Yanzu ka ga magana tasbihi ya ce ai kawai ka ɗauki tasbihi da suka zo daga annabi, duk waɗannan da na annabi ne. Subhanallahi walhamdulillah. Mu je karatu.
Kazaka salatu.
Haka nan salatu tasbihi din, wannan salati sallah ta tasbihi da manzon Allah ya ba da wato gidauniyar gudunmawar ta ga baffansa Abbasu dan Abdul Muttalib, hadisin nan na Ikrama wanda mun sha karantawa. Abbasu ya zo gurin manzon Allah a wani lokacin da bai cika zuwa ba. Manzon Allah ya ce, baffa na, a irin wannan lokaci baka cika zuwa ba, me ya kawo ka? Sai Abbas dan Abdul Muttalib ya ce, ya kai dan dan uwana, wallahi na tuna jahiliya ne da tafargazar ta, sai na ji na shiga tsoro. Sai ce, to in baka abin da yake kankare zanabai na farko da ƙarshe, na ganganci da na kuskure da fararru da ai sai lissafa masa abubuwa guda 10 da salatu tasbihi take yi. Sai ce ka gaya mai, ce to yadda za ka yi 300 tasbihi ne: subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar. Tasbihin 300 ake, amma a cikin sallah. Idan mutum ya zo zai sallah bayan ya yi kabbara, nafila fa kenan, a lokacin da nafila ta halatta, in ya yi kabbara, idan ya yi kabbara harama ya yi Fatiha, idan ya yi Fatiha ya karanci kowace sura, to sai ya karanci subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar a tsaye kafin fa ya ruku'u. Kaga yana da 15 kenan. Idan ya ruku'u sai ya subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar 10, yana da nawa kenan? 25.
Idan ya sami Allahu liman hamidahu, ba zai tafi sujjada ba sai yayi 10. Nawa kenan? 35. An gane yayi. Idan ya je sujjada zai yi wannan subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar 10. Nawa kenan? 45. Idan ya ɗauko kaman wato zaman, in ya ɗauko daga sujjada zai yi 10. Nawa kenan? 55. In ya je sujjada ta biyu, nan ma yi wannan tasbihi 10. Nawa kenan? To idan zai ɗaga sai ya wani abu kaman jalsatul istiraha, da wata siga kaman ta jalsatul istiraha, kafin ya miƙe kawo raka ta biyu sai ya zauna sai ya yi 10. Nawa kenan? 75. To kaga ya samu 75. In ya raka'a biyu yana da nawa kenan? 150. In ya sallama, in da daddare ne an so ya sallama, in ya sallama sai ya raba ta, sai ya sake kawo raka'a biyu wannan. In da rana ne an so ya haɗe. Idan ma ya haɗe din da daddaren ba laifi ba. Wannan ita ce salatu tasbihi wadda manzo Allah ya ba da ita. Shehu Ibrahim ya kawo wannan a cikin Kashiful Ilbasi, in ba manta ba. To wannan shine fa ayyukan da ake faɗi na yan Tijaniya. To yanzu wanda yake wannan ka tambaye shi ma yayi farilla ko bai ba? Kun gane karatun da nake son isa? Yanzu wanda yake ta yin waɗannan ayyukan na sallolin da daddare ko da rana na nafila, ka ma tambaye shi yana yin farilla ko baya yi? Ai yana farilla. To idan ka ga wani a ɗariƙar Tijaniya ya ce shi ya kai inda ya daina sallar farilla, to me yake? Ba ɗariƙa yake ba, ba musulunci yake ba. Yawa, bainar rajulu bainar shirki wal kufri tarku salati. Yawa, to wannan kenan salatu tasbihi. Mu je karatu.
Tilawatuhu ayi rak'atin ayi rak'atani.
Wa anwa'u tasbihi, da kalar tasbihi, kaza ka salatuhu, kaza ka salatuhu, haka nan sallar tasbihi din shine karatun. Sannan tilawatu ayi, karanta ayoyin Alqur'ani. Lalle batijani ya dawwama cikin hidimar Qur'ani. Talakan batijani malalaci na ƙarshen baya shine wanda duk wata yakan yi saukar Qur'ani ɗaya, kullum hizifi biyu. Wannan shine talakan fitik a wajen hidimar Qur'ani ga batijani. Talaka fitik a ɗan ɗariƙar Tijaniya wanda a duk wata yakan samu sauka ɗaya. Kaga kullum hizifi biyu, hizifi biyu sau 30, hizifi 60 kenan. Wannan talaka fa kenan, talaka kenan. Sai wani zai ce to a ɗariƙan ma aiki ce, aiki ce, aiki ce. Allah gafarta malam, in ba ka yi ba ka yi, amma ɗariƙa aiki ce, ba wani tasahuli. In an samu 'yan nanaye, 'yan ragajab ragajab, nan tafi daɗi ga samari ko 'yan shirme kawai. Ka ɗauko shirme kana yi ka ce aiki ce, in ba ka yi wasa ka karɓa. Ehe, je karatu.
Tilawatu ayin.
Karanta ayoyi.
Raka'atan.
Haka raka'a biyu da ake yi ta ɓoye, alal aƙalla batija ne duk dare ya tashi ya ɗaula ya kiyamun laili, ko da raka'a biyu ce, ko da gwargwadon tatsar nonon akuya ce. Kiyamun laili. Wani ya zo gaban Shehu Tijjani, ya Abal Abbas, ni ba da lalaci garan ba na iya samun damar kiyamun laili. Ya ce aje mun carbina ba na mala, carbina bai dace ga malalata ba. A jan carbina. Aiki ne. Yawa da aiki aka kai, ba wani neman duniya ba ne. Haka ka je ka cuci mutane, ka yi damfara, ka yi kaza, kana faila faila, ƙarya kake. Faila ba wasa ba ce, ba sha'awar son zuciya ba ce. In abu ya zama haɗuwa ce ta ‘yan mata kawai, ragaje ragaje da samari da shirme, shi ke nan faila faila, a'a, faila aiki. Yawa, eh, faila aiki. Allah ya shagaltar da mu da aiki. Kuma ya karɓa aikin. Eh, mu yi ikilasi kuma ya karɓa. Mu je.
Wa naqlul khuta.
Haka nan tattaki zuwa masallaci a dare, lallai ya zama mutum yana sallar jami'i. Ya tattaki, kada ya zama mutum baya sallar jami'i. Tattaki zuwa masallaci, wa bi kulli khadwatin tamshiya ila salati sadaqa, hadisi ne wannan.
Wa isbaguka alwudu.
Da kaurara alwala lokacin makumukun ɗari ko sanyi, musamman irin lokacin da ake tunanin jaura za ta wuce, kar ka ce taimama za ka yi.
inda
Wato yin alwala ana nufin ne ƙiyamun laili da sallar dare da alwala cikin dare, tunda in kayi alwala ai kawo tsaki.
Qiyadatu a'ma.
Haka nan jagorantar makaho, makahon da bai san hanya ba. Wannan makaho na physically kenan ko na zahiri da ake faɗa, ko kuma makaho akan wani ilimi, ko makaho akan wata sana'a, ko wanda yazo yake cigiyar wani guri, duk qiyadatu a'ma ta shiga ciki.
Amma na farko dai shine makawan fili.
Wal qada'u li hajatin.
Da biyan buƙatar halitta shine wal qada'u li hajatin. Ka kafa wa kanka abin taimako, abin da taimakon halittar Allah ne. Kaga yadda za ku yi da Allah. Billahi alazim, al khalqu iyalillah. Duk yanda za ka kafa wa kanka abin da yake taimakon mutane ne, ba mutane su cutu da kai ba. Ka aikata wa kanka abin da a ran da ka mutu mutane za su yi kuka, kai kana dariya. Shine waladarka ummuka wan nasu haulaka zahikan wasu rura. Fa'amal li nafsika ma iza mita, wato yabkuna wa anta zahikan masarura. Wato ayi ɗaya da ɗaya. Ma'anar wannan baiti in ma bai zo daidai ba, cewar mahaifiyarka ta haife ka, amma ƴan uwan mahaifiya da dukkan dangi suna kusa da mahaifiya, kana talla kuka, suna ta hewa, suna guda. Me aka samu? Namiji aka samu. Kaga kai kuka su kake yi, su ba san dalilin kukan da kake ba. Kana ta talla kuka, su ne dariya saboda an samu karuwa. To kai ƙoƙarin ka aikin da za ku yi 1-1, kada a yi ma 2-0, kada ka zo duniya a yi ma 2-0. Ma'ana ka yi aikin alherin da ka kafa halitta, ka taimaki halitta, ka zama gatan halitta. In ka mutu suna ta zubar da hawaye, kaga suna kuka kenan, kai kuma ka tafi gurin Allah kana dariya. Kaga ka zo kana kuka suna dariya, ka tafi kana dariya suna kuka. Amma ka zo kana kuka suna dariya, kuma ka yi iskanci da tsula tsiya a duniya, ka tafi suna gara ma haka mun huta. Kaga dariya za su, kaga sun yi dariya biyu, kai kuma ka tafi za ka yi kuka, kaga kai kuka biyu. To shine lallai wal qada'u li hajatin, ya kata munakkara biyan buƙata. Aka ce hajatin a nan, tunda ya kata munakkara kowace iriyar buƙata, walau an talqa kaka bi waje daliqin, ko da ka game da dan uwanka kana mai sakin fuska. Wa tumitul aza an dariqi sadaqa, wal kalimatu tayyibatu sadaqa. Da manzo Allah ya dinga lissafa wa sahabbai hadisin nan da yake cewa anna nasa min ashabi rasulullahi qalu ya rasulullahi dhahaba ahlud dusuri bil ujuri yusalluna kama nusalli wa yasumuna kama nasumu wa yatasaddaquna bi fuduli amwalihim. Wannan hadisi da ya jajjero abubuwa da talaka suka wada, ce Allah ya samu abin da za ku yi sadaka, tasbihi sadaka, tahmidi sadaka, takbiri sadaka, tahlili sadaka, umarni da kyawun aiki sadaka, hani ga mummunan aiki sadaka, har zuwa ne kusar da cuta daga hanya, wace ina rajula fi dabbati fatamilu alaiha wa tafulahu alaiha mata zuwa da yawa. To kada wa haja take.
Wa adduka mawjal bahri.
Da kidayarwa ka kumba kogi min ajali fikirati a tunanin Allah. Bawa ya tunani a Allah bi sai yani qayyumi ta kafi kulli shay'in. A komai ka tuna akwai Allah, fi kulli shay'in lahu aya tadullu ala annahu wahida, tadullu ala annahu wahidun, ala annahu anna Allah wahidun, ba wahida ba. Labarin inda ne kada mai ta wancan mai kima ruwa. Tadullu ala annahu wahidun. Tunani akan lamarin Allah. Wato sanurihum ayatuna fil afaqi wa fi anfusihim. Wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu al-haqqu. Har da ƙarshe ka gano shine al-haqqu kawai. Shine al-haqqu, kullu shay'in halikun illa wajhahu. Na'am.
Musafahatul ikhwani.
Yin hannu da ƴan uwa yana jawo kankare zunubai lokacin da ake gamuwa da su.
inda liqa'i Wa ta'miru shakhsi.
Da raya mutum, ka gina gida ka bashi ya zauna iya zama, ko ka bashi kyauta, ko ka bashi wani shagon kwana, ko wani makamancin dai ta'amiru shaksin, ko kana da wani kamfanin sana'a ko ta masana'anta, ka kira mutane ka ba su aikin yi, ka ba su aikin yi. Kana da dukiya, ka fasa masana'anta a local government ɗinku ko a state ɗinku ko a wata gagarumar kasuwa ko a wani guri, ka jajjawo al'umma ka ba su aikin yi, sai a kawar da fitina. Kaga tattalin arzikin ƙasa ma ya zo. Duka a cikin ɗariƙar Tijjaniya duk an yi ma bayanin nan. Kar ka samu kuɗi ka damfare su a banki, ba ci ba sha ba cas ba azba, daidai ba ne. In za a kafa kamfani ka kafa da sharuɗa ka raya mutane. Yanzu ma abin da ake da buƙata kenan a ko yanzu. To kaga kenan ashe lamarin wayayyen al'amari ne saboda addini ne.
Fihi khairu fadila.
Lalle akwai fiyayyar falala.
Kaza Ramadan.
Haka nan azumin watan Ramadana yana kankare zunubai, wannan dole sai kai. Sai dan baka da lafiya ko tafiya, man kana minkum maridan aw ala safari, ya ce fa iddatun min ayyamin ukhra. Azumin Ramadana Da ƙiyamun lailinsa na asham ko sallar daren, ko a jam'i ko ba a jam'i ba.
Wa qiyamuhu. Qiyamu layalil qadri.
Haka nan tsayawar dalilin kadar, tahajjudin nan da ake yi, lallai kai ƙoƙari ka tsaya. In ta jam'i ce ka bi jam'in, in ta gida ce ka yi, tunda ta jam'in kwanan nan ta bayyana, ba ta daɗe ba. Mu ba ma inkarin ta, amma dai su sahabbai ba su yi irin wannan gaba ɗayan, kuma babu asarin haka. Amma mu ba ma inkari saboda zaburar da mutane a ibada ne, kamar musabaka ce ita ma ba za ka samu zamanin annabi ko sahabbai an yi ta unguwa ko ta local government ko ta duk babu. Amma dai in dai dan manufar a haddace Qur'ani ne, fa ni'ima, madalla. Don ku haka ne dan manufar haka, to in mun taru mun ce muna maulidi dan manufar mu gaya mutane tarihin manzon Allah suka wurinci annabi, baka isa ka ce mu daina ba. Baka isa ka ce mu daina ba. Duk ababin wato igra'i ne na zaburar da mutane da musabakar da sallar daren da wasu abubuwa ga sanan, saboda duniya ta yawaita a yanzu. To ehe, naka yana da kyau, na ba shi da kyau, baka isa ba wallahi. Yauwa, ka karanta na karanta, ka fahimta na fi ka fahimta, ka soken nawa ka ce naka zan yi, sai dai kai ma ka daina naka, amma ni ba zan daina nawa ba. Yauwa, domin nawa ma yafi naka dadewa. Na'am.
Hajjun ka umara.
Haka nan aikin hajji yana kankare zunubai kamar yadda umara take kankare zunubai, wato hajji da umara kenan.
Kaza sadaqatu sirri.
Haka nan sadakar ɓoye, in za ka yi sadaka, ka yi sadakar ɓoye.
Min hilli malihi.
Daga wato daga dukiyar halal. Sadaqatu sirri min hilli malin ni'ma tilka sadaqa. Shehu haka ya faɗa a cikin Ruhul Adab. Ramadana saumu wa qa'imun fihi yawma hajrumu. Haka ne zaka ji duk baitukan kamar na cikin Ruhul Adab. Na'am.
Wa minha salatu safi.
Haka nan sallar jam'i, lalle duk yadda za a yi mutum yana zuwa sallar jam'i. Kada ka dinga yin sallah kai kaɗai.
Ta'alimu subi.
Haka nan kafa makaranta ta 'yan yara, kafa makarantar islamiyya, wanda mu a nan Najeriya in ka zo magana kafa makarantar islamiyya, ko kana so ko baka so, ko ka yadda ko baka yadda ba, in ka sani ka sani, in ma baka sani ba yau ka sani, almajiran Shehu Ibrahim suna da babban gudunmawa a cikin kafa makarantar islamiyya ta da Qur'ani. Wannan ita ce magana ta gaskiya. Kuma har yanzu ko gobe ruwa na maganin Dauda. Kuma karatu ba wai ma dan ai musabakan ba, ba dan ai kaza ba, a'a, haddatar da mutane Qur'ani dan zatin Allah. Kaji talimu sunnati, karantar da yara.
Wa amma allati yazidu imanuna biha.
Amma abin da imanin mu yake karuwa da su.
Wa turithu lil insani
Safawa muhabbati, kuma ta gadarwa mutum tantacciya, tatacciya, tatacciya gare gare ɗin soyayyar Allah da manzan Allah. Menene?
Wa tamhu min al qulubi madata qaswati.
Su goge ma da asali, asalin ƙeƙashewar zuciya, abinda suke maganin ƙeƙashewar zuciya. Mutum ya ji wai zai iya kashe kowa, zai iya buge kowa, yana jin haushin kowa, to ga abin da zai ma wannan maganin abin a cikin zuciya. Me yake jawo waɗannan matsalolin a yanzu ne? Ka ji can wancan mace ta kashe mijinta, miji ya kashe mata, uba ya kashe ɗansa, uba ya kashe uwa, kaza. Wasu kawai an jazzaba su, an ɗora su akan jahilci, wasu da ra'ayin zafin aƙidar addini za su iya kashe kowa, wasu kuma an ba su makamai su kashe kowa. Batijja ne ba a ganin su a cikin nan. Idan mun kamfato sufi ba a ganin su a cikin nan. Mu in ko tafiya za mu yi, ma'aikata ta suke mana no trouble, ba mu da matsala. Shi za ga ko rainin ne sai a yi mana rainin, a yi fata-fata da mutanenmu da waye. Amma mutanenmu da sun tashi ƴan ramawa sai a ce wai sun wuce makaɗi da rawa. Ai dama abin da ake nufi ba ku saba ba ne, ba ku saba da zagin ba. Ina fata kun gane wannan karatun. Mu ba mu saba da zagi da kafirta ba. Ko matasan yanzu da suke shiga daga suna debate, daga baya ne, ɗan kwanan nan ne. Amma zagi an san ƙungiyar da ta zo da zagi da kafirtawa da shirkantarwa, kuma gwamnati ta sani. Malami ya zauna ya ci mutuncin wanda yake so ya ci mutunci a cikin masallacinsa ko a gurin majalisinsa, kuma ba abin da za a yi. Kuma har yanzu idan an tashi ɗaukan yaɗa karatuttuka a gidajen rediyoyi, har yanzu gwamnati tana ji, hukumar yaɗa labarai suna ji, har yanzu akwai tsofaffin karatukan nan na zagi ne, na cin mutunci ne. Na fata fahimta. To daga nan sai a haifar wa da yara busasshiyar zuciya.
A ce ku shirya, ku ɗau makamai, ku ɗau kaza. Da akwai tsofaffin kasa-kasai irin waɗannan. Kuma yanzu da makaman ya je hannun yara, me ba sa yi? Domin babban makamanmu tarbiyi ta zikirin Allah, ta salatin annabi. Bari mu ji abin da yake maganin gwamnati. Ya kamata ma gwamnati ta ji wannan karatun. Me yake jawo a sami yara an ɗora su akan kyakkyawan zuciya, kyakkyawan hali, su shigo cikin harkar ɗariƙar Tijjaniya? Ba wanda muke kashewa wallahi. Yawwa, mu in za mu yi wannan tafiyar da muke, musamman maulidin Shehu Ibrahim na ƙasa, har ka je ka dawo, ko lauje ba za ka samu a cikin motar mu ba. Lauje dai, wani zai ce bai san lauje ba. To ko allura da zammar wai in za mu yi cuta da ita ba ma tafiya ko da allura. Mutanen da a cikin mu ba masu shan taba ma, balle za ka samu ɗan maro ko ɗan sholisho ba, sai an gaya ma ba shan taba. Mu je karatu a karmu kallon, muna faɗar abin da Allah ya azurta mu da shi ne muke godiya. Muna tallan hajan mu ne. Ka gane inda muka taho, ka je kai kanka mun isai. Na'am.
Fatub tawbatan sahihatan.
Kai tuba, ingantaccen tuba.
Duna muhlati.
Ba tare da jinkiri ba.
Wajanib daginatan.
Ka nisanci kwafe, kulle mutane, ala kulli musulmi, akan duk wani mai la ilaha illallah. Duk wani mai la ilaha illallah, kada ka dinga zagin sa, kada ka yi masa kwafe.
Wala taghdaban.
Kada ka yi fishi.
Illa li hatiki shari'ati.
Sai dai in an keta shari'ar Allah. Illa li hatiki shari'atul muhazzib. Can ruhul adabi kenan.
Walazim qiyamal layli.
Ka lizimci qiyamul layli, zai ce ai ɗara an gaya maka. A'a, wannan kuma wani abu ne daban. Ka lizimci qiyamul layli. Idan mutum ya saba da cin kasuwar qiyamul layli, wallahi gari yana wayewa ne yana jin zuciyarsa saka yau ba kowa a ciki. Duk wanda ya san business din cikin sallar qiyamul layli, wallahi ya san karatun da muke. Tunda alhamdulillah mu muna yara haka muka taso. Ba dan yanzu mun zama sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma dai sirrin kiyamul sai ka ji ka kaman ka aje biliya in ka tashi sallah. In mutum ya saba da kiyamul laili, ran da ya tashi ban ji sai ya cunkushe. Ya rasa me yayi na laifi. To kiyamul laili tana kawo safa'ul qalb. Allah ya tabbatar da mu akan ta.
Amin.
Amma ana yi a yanzu ba sai na gaya ma ba. Yawwa. Amma dai an gaya maka. Kiyamul laili. Lazim qiyamul laili jawi ma'ida. Ahal akal alalar sirfi aidan udda. Haka shi Ibrahim ya faɗa. Shi ya taro da.
Fi kulli laylatin.
A kowane dare.
Asat nafhatun.
Wallahi kwaranye na madadi daga Allah ya kusata.
Ta'ti bi faidati.
Ta'ati ya zo da kyakkyawan kwaranye. Eh, za ka samu jin Allah, ka samu jin manzan Allah. Ka ji ka kawai tafiyar kake a nutse ba komai wallahi. Wani ne yake cikin firgici. In talauci ne kai ba gan shi ba ma. Ballantana ka ji tsoronsa. Macijin da ka gani cikin dare kuma aka ɗauke wuta baka sani ba ya gudu bai gudu ba, shi za ka ji tsoro. Talaucin da Allah ya je a gaban mutane shi ke firgita su. Wallahi mala. Allah ya raba mu da firgici duniya da lahira. Je.
Wa tajwi'a mi'datin.
Da ɗan karanta abincin rayuwa, ba kullum ka zama ɗan kulle gajimaren yunwa bara tili karatu dangi ba. Da ka cika rage gari ka cika kwan hannun Allah. Wai ɗan ƙolo kenan. To kada kullum sai ka yi nat ka ce za ka yi ƙiyamar laili, sai dai nomun laili. A inda ciki ya cika tam, an sha ruwa, an sha, an ci abinci, an ɗora, an gyatse, ai sai dai nomun laili. Ƙiyamar laili kam tafi ƙarfin ka. To ka ɗan takaita abinci.
Biduni mashaqqati.
Amma ba wai ce aka ka sa yunwar da za ta cuce ka ba. Kada ranka da kai ka san girman cikin ka ba sai an ma bayani ba. Ka ba kowa sanin girman cikin ka. Domin daga ganin abincin da zaka ci ka koshi ka za ka iya gane shi. Eh, domin yanzu dai ka je bakunta aka ci koma duro da shinkafa aka kawo maka. Aka dabo babban bako, kai kaɗai ne ka je bakunta gari, sai aka dabo cikin dira. Aka kawo, aka yanka masa, kuma ba a ce ka taho da wuni ɗaya za ka, kuma ba a yadda ka tafi da, to ya za ka yi da shi, ka san fi ƙarfin ka. Na, to ka san yadda za ka saita abincin rayuwa.
Wa akl al halal.
Da cin halal tsantsa in dai kana so zuciyarka ta yi kyau, amma kada ka ci haram kai tsammanin zuciyar za ta yi kyau. Shi yasa akwai wani karatu a nan mai zurfi, cin halal ne yake sa zuciya ta ma za ta taimaka da, amma wasu za ga sun samu kai ka rasa ga sun samu, kai kana ta hangen nesa, da kai ne da kai kaza, da kai ne da kai kaza da kaza da wannan dukiya, su kuma ta ƙi yiwuwa a yi, ba ta lambaci ba ta sarrafa ta ba.
Duna darurati.
Wato in dai babu larura, wato inda larura fa aka buga aka buga halal ba ta samu ba, to za a koma cikin karatun mai Izziya. Mai Izziya ba mun sauke Izziya kwana nan ba, yana cewa mai iyalai falyajtahid fil halal wa illa fa bil mutashabi. Mai iyalai yayi iya ƙoƙarin ka musu halal, in halal ta ki samuwa to a shiga mutashabi. Baina baina, halal halal, haram haram. Ha, innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun wa bainahuma umurun mushtabihatun. To in wahala ta wahala sai a shiga mushtabihatu. To nan ma ya ce dole da in ba larura, inda larura har mushi yana ci. An gane?
Wa badla nasihati.
Da kwaranya nasiha ga dukkanin yan uwa musulmai.
lisa'iri Wa sumtan.
Da yawan yin shiru shiru a karma kallawa, kar ka shiga magana da babu kawai in ba sai da sai ka sayar nawa ka saya, wallahi kaza na saya, ƙara kaza kaza akai kaza, wannan kenan ko a makaranta ba. Amma kawai ba wani magana da babu wani dalili, kawai ka shagalta da Allah. Ga tarbi nan, kai ta zikiri, salatin annabi, hailala, ko ka je kai ta karatun Qur'ani, ko kai shiru ma. In kai shiru dai baka faɗa ba. Idza tamma aqallu mar'i Allah kalamu na.
Wa suhbatan li ahli al-muru'ati.
Mutanen da ka san sun yi shura da mutunci su zama abokanka. Da kakka zama kana abokantaka da criminal. In aka zo kamu abokin ɓarawo ɓarawo, duk yadda za ka ɗafe wani kirki. Shi sa ga mun makale wasu shoman Tijani, shoman Inuwa, zuwa su Shehu Ibrahim, zuwa Shehu Tijani. Muke ƙaunarsa bai kaf. Shi kenan ai ƙarshen mutunci ya ƙare, sai a tafi gurin sahibul muru'a. Manzo Allah ke karaɓin mutanen mutunci sai kai mutunci.
Wa kasrata dhikrillah.
Da yawan zikirin Allah yana kawo tsarkin zuciya.
Min ghairi ghaflatin.
Ba tare da karab kana da ma'anar la ilaha illallah. Kullum kana la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ba sarki sai Allah kenan. In tafiya ce tafiya, laisa hiya illallah.
Wa huznan.
Da damuwa da laifukan da kai yo jiya ko ba na ce ayo wa Allah ne, Allah na tuba, ka dinga tunawa.
lima Min kulli hawbati.
Daga dukkanin laifuka na zunubai ka dinga tunawa kayi.
Wa kasrata tazkari al-maniyya.
Da yawaita tuna mutuwa, ka dinga tunawa wata rana yanzu an yi ma wankan gawa, an sa ka alkawari, an ɗaure, an ɗora akan makara, an fito an jera sau kai za a yi kabara, an ma ɗauka an tafi zab, an ma kabarin gashi, ka dinga kaya kaddara kai ne a ciki. In ma ba haka ba, in ma haɗari ne dai kawai ruwa ka faɗa, jirgi ne ya ka me aka yi dai, kura ce ta duk da ya kaddara sai ka bar duniya.
Wal bila.
Da tsufan ma kansa. Yasa za ga mutumin da ya kankane aiki baya tunanin tsufa, baya tunanin mutuwa, to mahaukaci ne. Ai kai ƙoƙari ko aikin alheri ne ka dinga sauraron na wani. Ko kai ne jagora, wata rana ka dinga jin na wani. Domin in ba mutuwa akwai tsufa ko tafiya.
Wa ahwali qabri.
Ka dinga tuna farmakatan jam'in tsoro ne na cikin jam'in tsoro na kabari.
Wasu'ali.
Da tambayar kabari.
Wa sakrati.
Da magagin mutuwa, ka dinga tuno wannan.
Wa nasbi mawazini.
Ka dinga tuna ran da za a zo a kafa maka kayan ma'auni na ƙawan aiki.
Wa nashri
Da ɗaiɗaita takardu, wasu a basu a dama, wasu a basu a hagu. Allah ya samu ne a dama. Ka dinga tuna wannan za a zo wannan taron.
Wa ma fil jahim.
Ka dinga tuna abin da yake cikin wutar jahimu.
Min tibaqin.
Na daga rufe-rufen wuta kala-kala.
Wa jan
Wa hayyati, ka dinga tuna macizan cikin wutar jahannama. Duk kana tuna wannan duniya ma sai ka ji to wai meye ma na rigima a kanta? Wallahi mala. Sai meye na rigima a kanta?
Wa ma fil jinani.
Ka dinga tuno abin da yake cikin aljannatai da Allah ya tanadar na daga ni'imomi ababen tabbatarwa har abada, an ka shiga ka shiga kenan.
Min na'im. Mu'abbadin. Wa hurin hisani.
Ka dinga tuna kyawawan 'yan mata masu fararen idanuwan nan da jawar da kuyangu da wa gilmati da ƙananan yara gilmanu ɗin nan da Allah ya faɗa.
Wal jawari. Wa ghilmati.
Dan naka ne.
Wala tasuma asbab ar-riyasati.
Nan za mu tashi gobe. Domin Shehu Ibrahim ya yi magana shi ma a nan ya ce wa haka afatin tuqassil qalba hubbur riyasati ashadda aiban. Ya ce malam bari in gaya ma bala'in da yake kawo ƙeƙashewar zuciya. San shugabanci, kai dole kai ne jagora, dole kai ne shugaba, ba wanda ya iya sai kai, ka baka kanka ne, to dole a samu ƙeƙashewar zuciya.
San shugabanci ne zai kai mutum a haɗa baki da shi a kashe wanda za a kashe. A ce do or die. Ko dai shi ya ko a mutu. Duk waɗannan fitintunu wasu san shugabanci ne ke jawo. Rigima a gida ɗaya, uwa ɗaya, uba ɗaya, ta rigima, firka ɗaya, ai ta rigima akan wane ne dole shugaba. Ko wannan bala'in san shugabanci shine babban bala'i a ƙarshen zamani. Allah ya tsare mu. Alfarma sayyidina Rasulullahi. A kanta za mu tashi gobe, za mu ƙara bayani alfarma annabi. Allah ya ba mu dama. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaq. Nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim. Wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wasu mu dora. Mun gode mala wani. Ya yi haske yau sosai. Eh, mun gode.